Cikin rayuwarta sai kake ganin to yanzu kai ne kuma gatanta na gaba ɗaya, bari in ɗauke ta for granted.
In kuma daman ɗin da gasken shine gatantan na gaba ɗaya, da zai ji tsoron Allah ya riƙe ta.
Eh, to sai wannan wannan aron da Allah ya baka na shari'a cewar kai ne guardian, yadda Yusuf Ali ya fassara protector and maintainer, sai wai ya baka kuma girman kai na bari kai mata ɗagawa ka tuzartar da ita.
Shine gatantan na gaba ɗaya. Eh, eh, gaske. Mm. Mm. Mm.
Ya zan yi?
Eh, sheɗan da yake so ya sa masa haka.
Ya za ta yi? Saboda wani ya aura ya san wai in ya saki matar wai ba yadda za ta yi. Gidansu na gado ne, an raba an siyar.
Mm.
Ita ma ta karɓi 'yan kuɗinta. Yayunta maza ne, kowa ya bazama. Ya ce in ya sake ta batta da ɗakin da za ta je. So da haka wannan sai ya ba shi free hand, ya ba shi irin dama da wai da ita zai dinga amfani yana razanar da ita.
Dama. Eh. Kuma kayan magana, oh, bari dai in shiru.
To a'a.
Ai ɗazu na je yana
Yi magana kan ki katse shi.
Me?
maganar ya kan katse shi mana ya sararo points ɗin gaba ɗaya.
Yauwa, to abin da za mu faɗa shine muka ce wannan na wannan Litinin sai mu yi ɗaurayar abin da muka gaya maza.
Mm. Haka ne.
To daga cikin ɗauraya akwai abu biyar zan faɗa. Dukkansu a minti ɗai-ɗai insha Allah, ko biyu ko uku uku
Abba.
A'a, a'a, algafata malam.
ko huɗu.
Mu dai je ƙarshen ta dai duk sai an gama wannan ranar
Eh, a to.
Na so nake ki magana, ke ko kika kasa haƙuri.
gobe mu ɗora. Eh to ai na yi. A'a, na yin ai.
To na ɗaya shine kada kai wa idan kana so ka gina gidan aure ingantacce, ka sani cewa gini duk bajintan magini baya yi shi kaɗai. Kuma gwargwadon yadda ya girmama abokan gininsa, gwargwadon yadda ginin zai kyau.
Zai kyau.
Wanda zai kwaɓa maka siminti, in ka tozartar da shi sai ya zuba yashi ko ya ƙi kawowa da wuri ko haka.
Mai yawa ba ƙwarai.
To ita mace ita ce second lieutenant general na gina gida. Kamar local government ne da mukan faɗa, chairman sai DPM.
Mm.
Chairman duk iya aikinsa, idan da DPM a ƙa'ida ya zama akwai matsala, local government ta shiga matsala. Shi ne ran abu. To saboda haka ita ma mace sai ka zama ita ce rai. Saboda haka abu na farko da za mu faɗa, kada ka ɗauke ta for granted. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su kariya da biyayya da komai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta namiji, amma ayoyin Alƙur'ani, misali suratul Nur, Allah subhanahu wa ta'ala sai ce innal ladzina yarmuna al-muhsanati, matarka ka zama bakka da birki gurin yi mata magana. Abu ƙanƙani za ta yi ka tozarta ta. Ke wace irin dabba ce? Mata ba su da hankali.
Kuma ana faɗin wannan kalmar ta dabba.
Ana faɗa ko ba a faɗa?
Na faɗa.
Ana faɗi, algafata malam.
To yanzu ya kana cikin yaƙi, kai ne shugaban yaƙi, manyan lieutenant general ɗinka a filin yaƙin kana ce musu dabbobi.
Wallahi ana faɗi.
Ban san sanda za su zagayo ta bayansa.
Kin gani, yarmunal musanatil gafilatil muminati, wacce bata taɓa kawo cewar ta yi ma abu da wulaƙanci ba. Ita abin nan da ta yi gwargwadon iyawarta ta yi a matsayinta na ɗan adam da gajiyawa, ko kuma a matsayinta na fahimtarta da rayuwa. Kai kuma sai ka yi amfani da wannan ka muzanta ta, ka tuzartar da ita. A gaban jama'a ya zama birki bakinka ba shi da birki. Da za a ɗebo duk maganganun da ka gaya mata a gaya wa ‘yarka, sai ranka ya ɓaci, sai hankalinka ya tashi.
Sosai ma kuwa, sosai kuwa.
Saboda haka kada mu ɗauke su for granted. Allah ya ba su kariya. Cewa wanda yake wannan, akwai masu zargin matansu. Kin zo fita kin yi kwalliya, ko daman burinki ki fita, burinki kina hira da maza.
Mm.
Yana wannan fa allegation ne, irin ƙira ne fa, tuhuma ce da za ta iya kashe aure.
Sosai. Sosai kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Amma fushi sai mu saka wa zuciyarmu wai. Wallahi wata bata taɓa kawowa a kanta ta yi wani abu na ba daidai ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Har ga Allah. To Allah ya ce duk mai wannan fa li'inu, an tsine mafi duniya wal akhirah. Duk tsinuwan ma biyu ce, da lahira.
Har duniya da lahira.
Kuma Allah ya masa alƙawari na azaba mai raɗaɗi. So da haka dukkan macenka da kaga ta kama kanta iya iyawa, kada ka tozartar da ita. Kada kan taimaki shaiɗan akan matarka.
Algafata malam, ka zubo magana. Ai ina son daman ni in ji an faɗi haka. Ai kaga ka jahannaman nan su sani ba matan ba ne, yawwa.
Ba iya ta mata ba ce.
A fito musu da kowane section da komai daki-daki akan tebur su fahimta.
Wallahi lu'inu. Ai wannan a'a. Kowa sai ya je ya duba.
Ba dunƙulalliyar magana da ake ba.
A wai ki bi wai ka ji tsoron Allah.
Kawai.
Ai magana ta gaskiya kenan. Wallahi duk wanda matarsa take kamantawa take son Allah, kada ka taimaki shaiɗan a kanta.
To.
Gaskiya.
Ka tura ta. Wani ya yi laifi lokacin ma'aiki, sai aka je za a yi mishi haddi. Sai suka zo da za su yi haddi suna irin yi masa baki suna la'antarsa. Ka ilwa na lalatacce ya yi kaza, amma haddi ya kuma kaza. Sai ma'aiki ce ya kuke taimakon shaiɗan akan ɗan uwanku?
Yanzu in ya zama tsinan nan, kun ragu a musulunci ko kun ƙaru? To kai matar da baka yi niyyar saki ba, ko kuna da 'ya'ya da ita, in ka la'ance ta, ka muzanta ta, kana jefa jifa wanda zai saka kamar wanda jifa ne li'ani. Idan ka zo kana ce mata bata da kamun kai, tana kula maza, ina kake tafiya? Wallahi wata kuma musana ce, gafilato, rafkananniya, irin tunaninta ma bai kai za a iya wannan abin da kake zarginta ba.
Iya wannan sosai kuwa sosai. Kuma kana gaya mata.
A haka ma ya haska mata wani abu daban.
Kamar kana haska mata.
Ya haska mata wani abu
Eh.
Wai an ce mahaukaci baya duka, ya ce an tuna mu.
daban ita da bata san komai ba. To, ƙwarai da gaske.
To abu na biyu bayan kada a ɗauke su for granted, abu na biyu shine take charge. Shugabanci na gida naka ne. Idan fushi wai ta yi ma laifi ka zumbura baki, ba ruwa na, ku je ku yi abin da sai ka waɗa wani quotation da na ɗauko shigen zai mana daidai a nan, sai Socrates, tsofaffin wanda na gaya miki kamar annabawa ne a wajen wasu mutanen. Sai suke cewa the wise who refuse to rule should prefer to suffer the rule of idiot.
Eh, ni ma na taɓa ganin wannan karatu.
Yawwa. Ya ce wanda ya cancanci mulki, don ya daidai da ma'anar tattauna mu, wanda ya cancanci jagoranci, idan ya yi watsi da jagorancin, to ya shirya waɗanda ba su cancanta ba za su jagorance shi.
Amma sai. Haka.
Gida haƙƙinka ne tafi da gida, ita kuma tafi karwa yadda muka faɗa, ɗayan biyu za ka yi, ko kai ta ɗan fulani da shanu, kana cikinsu, ruwa da iska kuna tare, ka san me lafiya, ka san mara lafiya, ka san me tunkuyi, ka san mara tunkuyi, ka san me rauni, ka san me ƙarfi. Kowa kuma kana bashi yadda Thomas Hobbes yake faɗa, according to his view, kana bashi kula gwargwadon wacce yake buƙata. Ɗaya, ko kai ta makaho da ɗan jagora. Kin ga makaho da ɗan jagora, ba nuna masa ɗan jagora ba nuna mishi hanya yake ba, riƙe hannunsa yake ko shi ya dafa kafaɗarsa su hau hanya. To ɗayan biyu ne dabarun tarbiyya. A ciki dole za ka yi haƙuri da duk faɗan dabbobi, ɗan fulani baya kashe ta. Kai ma haka za ka yi haƙuri da halin matarka, ba ma haƙuri ba ne, za ka fahimce ta, a haka kuma za a zauna. Yadda muka faɗa a shirye-shiryen baya, it is not wise, don't get angry with someone who does not have capability ko ability to change. Akwai abin da za ka ga matarka kai suka ce
Ƙwarai da gaske. Wallahi tallahi. Gaske ne, Allah gafarta malam.
kada kai fushi da wanda ba shi da ikon canjawa.
To. Ƙwarai.
Kai ne baka da hankali in kai haka. To da haka akwai ɗabi'un matarka da za ka gane wannan ɗabi'u ne na halitta a matsayinta na mace. Wannan ɗabi'u ne na gidansu, wannan ɗabi'u ne nata, amma ba su saɓa wa Allah ba. Amma tana da alherai biyar, tana da ɗabi'un nan da bana so uku. Sai ka gode wa Allah, wayannan ɗabi'un sai ka koyi zama da su. Amma idan
Allah ya saka wa malam da alheri. Allah ya saka wa malam da alheri.
To yanzu shirin zaki yi ko kuwa
a'a, ai
A'a, wai dai in taya
malam?
misali nan
mataye da suke sauraron mu, na yi imani su ma suna nan,
Okay. A'a, sosai sosai kuwa.
wakiltar su ta yi.
wallahi na yi imani su ma mataye suna nan suna cewa Allah dai ya saka da alheri, Allah gafarta malam.
Ai malam na mata na mata ne. Yanzu ya zama na mata na mata ai.
Wallahi.
Ai za mu faɗa nan gaba ai.
Eh.
Maman Safiya tana haƙuri.
Mun ku a to.
Tana haƙuri Maman Safiya, ina yaba miki.
To shikenan.
Allah ya biya malam.
To da muka tashi, saboda haka dole wannan mun faɗa sanda muka shirye-shirye akan fushin mata.
Allah ya
Wannan wai mace ta yi masa laifi, kullum in na faɗa na san mutu za ta yi, da na faɗa na san kaza za ta yi. Yana cikin ɗabi'arsu. To sai ya fushi wai sai ya watsi da gidan. To albishirinka, idan kai watsi da gidan, gida baya watsuwa. Matar da ka raina tunaninta, kake ganin batta da hankali, za ta yi carab ta cafke watsin da kai. Kai kuma tsufa zai riske ka, ka zo ka zauna a ƙarƙashin mulkinta.
Malam fa muna ta gani fa. Ana ta gani fa a rayuwar nan fa.
Idan ka shiga gida, a kana shiga gida wallahi za a yi shiru.
Eh, eh.
Wani ya ce wai ga munafiki. Na ce kai ka saki mulkin sanda yana hannunka. Da kai haƙuri da ita, wallahi za su mutu su kaɗai.
Kaga maza suna mutuwa su su kaɗai a ɗaki.
Wani bincike da aka yi aka ce namiji mafi yawa in suka kai shekara 50 sun gama rayuwa. Saboda sun shiga rayuwar sun fara rauni, suna son abin da suka ƙi bawa iyalinsu shine kulawa.
Yawwa.
Kin gane?
Su kuma yanzu kulawa suke so.
Da haƙuri da su.
Eh.
Su da suna ƙarfinka kana 40, dan mun ce min za'afin sun maƙuwa sun ma za'afin wa shaiba. An halicce ka daga rauni sai kai ƙarfi. To in kana da ƙarfi ka tuna rauni na nufa. In ji wani tsohon gwamna a Kano yana life after retirement.
Eh, rayuwa ce.
In an zo an ce ikon ka ne ka yi kaza, ya ce eh, amma life after retirement.
Da kyau.
In na yi In ba ikon kuma ya zan rayu?
Yawwa,
To shi ma namiji sanda yake 40, wannan abin da zai fara buƙata in ya kai 50, wannan hantararsa da ake in ya shiga gida, ni ba zan shiga ba, da ka shiga yara su za su hantare ka.
Ya yi kyakkyawan tunani.
To yana kaiwa 50 zuwa 55 wannan yake so.
Yaran ma yake so su zo ɗin.
Rauni ya zo. Yadda ɗanki yanzu za ka ajiye ƙaramin yaro, in ka cika nan da kayan wasa, in ka bar shi shi kaɗai zai kuka. A kamfanin yake so, so yake wani ya zo.
Ya zo a ringa yi tare.
Sai ya kira ka mama sau 100. Saboda shi so yake. To haka ma namiji, ki kula in namiji ya tsufa sai ya kira mata sau 100.
Companionship.
Sosai.
Companion yake so, companionship yake so.
Ƙwarai da gaske.
Ita kuma tana can tana son.
To a'a, sanda ta kira shi yake da ƙarfi, suka kira shi da 'ya'yan, su ma watsi yayi da su.
Algafata malam. Eh, wani write up da aka turo wata rana a WhatsApp, kana ji ko?
Eh,
She exactly wannan magana da kake. Sai aka kasan a kudu suna da ta'ada wadda gaskiya ta daɗe tun kafin independence.
mm, mm, eh,
Wai mayalwacin mutum a kudu bai cika so daman can ɗansa ya karatu a Najeriya ba in fi sabilillahi.
eh,
Daman sai su saka yaro a cikin jirgin ruwa a bibbiya kuɗaɗen shi na makaranta ko a da ya tafi.
mm,
To har yanzu kuma kaga tsarin rayuwarsu ne.
mm, suna so, eh, ƙwarai kuwa.
To wai shine sai aka nuno ga baba a gida. Gashi yana zaune yana ta karanta jarida. Ita kuma can mamar an nuno ta a Ingila ko kuma United States tana can tana babysitting na
Na
Mm,
babies ɗin nan da ake haihuwa na 'ya'yaye.
eh, na
eh,
Yawwa, shi
ƴaƴaye jikoki.
sa,
yana nan London.
Shi ya sai ya ta karanta jarida.
Ita kuma wannan in ta haihu a Canada to ta tafi yin jegon waccan. Waccan ma in a America ta haihu ko kuma matar wane
sa, eh,
Mm.
Biyodun ko waye ta haihu a Australia to ta wuce sai dai ta bugo waya ta ce to ta
ta haihu.
Na yi
Na wuce
tafi
can fa.
can.
eh don haka.
To.
Shi.